Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 30 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Hajiya Katima ta ce karki sako kin ji ko? Lokacin sa ne yayi, dole ya amsa kiran da aka yi masa. Wasu hawaye Mama Fulani ta goge na tausayin Balaraba sosai, yarinyar ta bata tausayi. Mama Fulani ta ce ki daina kuka rashin iyaye kin ji, ko mu za mu zame miki uwa da uba insha Allahu, ba za ki maraici ba. Cikin kuka da damuwa Balaraba ta ce na gode sosai kamar yadda kika faɗa mama. Ni ma zan muku biyayya daidai gwargwado tamkar ku ne kuka haife ni. Hajiya Katima ta ce yanzu ina yan uwan naki? Sai sannan ta tuna da Sadiya, ƙoƙarin sakowa take daga gadon cikin faduwar gaba. Ta ba su su kaɗai, bata san wani hali suke ciki ba. Hajiya Katima ce ta riƙe ta ta ce bari a je a ɗauko su kin ji ko? Kar ki fita cikin wannan halin. Muryarta tana karkarwa ta ce suna can ɓangaren sarki nan muka kwana. Shikenan bari in tura Mariya ta je ta ɗauko su. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Hajiya Katima ta miƙe ta fita. Mama kuwa ƙara kwantarwa da Balaraba hankali take, tana ɗan yi mata tambayoyi cikin hikima irin tasu ta manya. Nan ta fuskanci yaran sun sha wahalar rayuwa kuma sun taso cikin maraici. Lokaci guda ta ji sun shiga zuciyarta, za ta iya yin komai a kansu. Har aka je aka dawo waziri bai fito ba, yana sashinsa yana sake-saken mugun abu a zuciyar shi. Cikin yan uwan Maduba kuwa babu wanda ya fito aka zauna da shi sai Isaac. Duk sauran ba su fito ba, suna can suna goyon bayan mahaifinsu, wanda har aka share makoki babu su babu dalilinsa. Yau kwana 8 kenan da rasuwar Madubu, mai martaba ya yi shirin zaman fada. Hajiya Kulu mai ɗakin kudu tana kusa da shi, da yake yana ɓangaren ta. Ƙorafi kawai take masa na shashanci. Duk wannan abin da take mishi ba shine a gaban shi ba. Yana mamakin da har aka share makoki bata taɓa buɗar baki ta yi mishi ta'aziyar rasuwar Maduba ba. Gyaran murya ya ce duk wannan ƙorafin naki bai karɓu ba a gurina, saboda ke babba mai laifi ce, kina yi kamar baki san abin da yake faruwa a gidan nan ba. Ke in dai ba matsalar 'ya'yanki ba ce, babu matsalar da ta dame ki. Kina a matsayin matata uwar 'ya'yana na farko, kin tsaya kina rashin hankali. Ya kamata a ce kin nutsu kin san abin da kike yi a rayuwarki. Saboda haka kar ki ƙara kawo maganar Naja'atu. Saboda ban ga dalilin da zai sa ki ce dole in ɗebi kuɗi masu nauyi har miliyan 3 in bata da sunan za ta ja jari ba. Wanda na san ƙarya take, babu wani jari da za ta ja. Zuwa za ta taɓarnatar da su ke da ita. Ku je ku canja tunani. Yana gama maganar ya ƙoƙarin tashi yana niyyar fita. Mikewa ta yi ta ma da sauri ta ce Allah ya ja zamanin sarki. A duba maganar nan ta tunda kai wani za a ta aure ba ta taɓa zuwa ta nemi alfarma a gurinka ba. Sai wannan lokacin kuma kana nuna min ‘ya'yana kamar ba kai ne ka haife su ba. Wannan magana da Hajiya Kulu ta faɗa ta ɗaga mai martaba hankali sosai. Tsayawa yana kallon ta da ran shi a ɓace. Ya ce kar ki ƙara yi min magana makamanciyar wannan. Duk sanda kika ƙara ranki sai ya ɓaci sosai da yake har 'ya'yan naki da kike ganin kamar ba ni ne na haife su ba. Sun koyar da kai ta ranta yana suya sosai ta ce Allah ya huci zuciyarka. Shiru ya mata na minti 2 ya ci gaba da cewa duk cikin 'ya'yanki wace ce ta zo ta min gaisuwar Madubu? Ko da yake ai ban isa ba tunda ba ni da iko da ke da su, sai abin da kika tsara musu shi za su yi. Kun kyauta. Cikin sauri ta ce Allah ya gafarta maka, duk babu wanda bai zo ba a cikin su. Duk sun je sun yi wa waziri gaisuwa, kowace ta tafi gidanta gudun faɗanka. Saboda haka kika tsara musu cewar waziri ne uban Yusuf ko? Ba ni ba ne, shi yasa ba ni da matsayin da za su zo su gaishe ni, balle su yi min gaisuwa. Sun kyauta. Ya ƙara shi magana cikin ɓacin rai. Allah ya wuce zuciyarka, ta faɗa muryar tana rawa, ganin kwaɓarta tana so ta yi ruwa. Har ya wuce zai tafi ya ja ya tsaya yana kallon ta. Ya ce na san da akan wa kike wannan abu wanda har kike nema ki sheganta min 'ya'yana. Duk cikin 'ya'yan da na haifa babu wanda na ware na ce shi na fi so. Kowa ina son shi tunda ni ne na haife shi. Almansur sarki shine ɗana namiji guda, shine kuma magaji na insha Allah. Saboda haka in zaki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Yana gama faɗar magana shi ya fita a nutse.
Hajiya Kulu zaman dirshan kan kilishin da ke malale tsakiyar ɗaki, wasu zafafan hawaye na zubo mata. Wanda ya sa bata haifi ɗa namiji ba ne? Wanda ya sa duk 'ya'yanta suka zama 'ya'ya mata? Ita kaɗai take tambayar zuciyarta. Yanzu ta tabbatar kenan Mama Fulani ta yi nasara a kanta, tunda har ta haifi ɗa namiji kuma ta kasa nasara a kansa. Da ita kanta Mama Fulanin. Wata mawara jiya zuciya ta sauke, ta miƙe zumbur tana surutai. Falonta ta fita inda hadimanta ke zaune suna jiran fitowarta. Daga bakin ƙofa ta tsaya ta kira jakadiyarta mai suna Ladi, suka shiga ɗaki tare. Wani irin zama ce kan wani tuntu. Ta ce, "Ladi, duk wannan shiru da kullun da muka yi shekara da shekaru, ina ganin duk sun karye. Dole ne yanzu mu sake sabon lale mai zafi, domin ina ji ina gani za mu zama 'yan kallo a gidan nan da ni da 'ya'yana. Hakan kuma ba zai yiwu ba." Jakadiya ce ta gyara zamanta sosai a gaban uwar gijiyarta. Cikin sigar iya yi da iya munafunci ta ce, "Allah ya taimaki uwar ɗaki na, dama abin da nake so ki gane kin kasa fahimta. Ai tuntuni na riga na san abin da kika yi ya daina tasiri akan mai martaba, amma yanzu ga shawara." Gyara zama Kulu ta yi ta ce, "Ina sauraron ki, tabbas na san shawarar ki mai kyau ce." Ƙasa ƙasa Ladi ta yi ta ce, "Me zai hana yanzu mu dawo kan shi ɗan nasa wanda ya ƙwallafa rai, tunda dai asiri baya cin mahaifiyar tasa kuma baya cin mai martaba? Ina ganin hakan shine abin da ya dace mu yi." Kulu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wannan shawara taki ita ce abin yi. Ni in son samu ne ma dukkanin sun ga ba sa motsi a duniyar nan saboda ba su da wani amfani." Jakadiya Ladi ta wani munafikin murmushi ta ce, "Wannan aikin naki da kika ɗauko mai girma ne uwar ɗaki na, amma duk ba zai gagara ba. Akwai wani ɗan bori da ke can Lakwaja, shi zan je in ɗauko shi, zai yi miki aiki sosai. Amma gaskiya dole za a ba aljaninsa mai ƙafa biyu abin da yake so, sannan aiki yake ci." Cikin gadara Kulu ta ce, "Ko mai kafa huɗu suke so za a nemo a bashi in dai buƙata za ta biya." Ladi ta ce, "Allah ya taimake ki, kin san me ake nufi da mai kafa biyu kuwa?" Girgiza kai Kulu ta yi cikin izgili. Jakadiya Ladi ta ce, "Mai kafa biyu yana nufin mutum kamar ni da ke." Babu wata fargaba Kulu ta ce, "Ai shine na ce miki ko mai kafa huɗu suke nema ni zan ba su domin biyan bukatata." Ladi ta ce, "Allah ya taimake ki, na san zaki iya ai. Gobe idan Allah ya kai mu zan tafi in zo miki da shi, saboda haka sai a tanadar mishi masauki." Kulu ta ce, "Babu damuwa duk wannan tunda akwai ɗakuna nan ɓangaren. Yanzu babban kalubalen shine yadda za a shigo da shi gidan nan. Ranki ya daɗe, zan ba shi tufafi irin na hadimai na gidan nan, sai ya saka kawai, in ya shigo sai ya saje." "Yawwa, wannan shawarar taki ta yi," Kulu ta faɗa tana gyara zamanta. Nan suka zauna suka kulla abin da suke so ya kasance. Lokacin da mai martaba ya shiga fada ta cika sosai. Abin mamaki sarki ya gani zaune gefen Galadima. Ya ji daɗi sosai. Ɗaya gefen ya kalla yana laliban waziri. Ya ga babu shi, babu alamar shi. Zama ya kan kujerar shi suka fara gaisawa da jama'ar da ke zaune a fadar. Ma an gama gaishe-gaishen ne mai martaba ya umarci jakada ya je ya kira waziri. Cikin sauri ya tafi. Wajen minti 10 sai gashi ya dawo ya zube gaban mai martaba kan shi a sunkuye yana jin nauyin faɗa mishi abin da waziri ya ce. Sai da ya nisa tukunna ya ce, "Allah ya taimake ka, ya ce a ce maka ba zai zo ba." Shiru na minti 10 mai martaba bai ce komai ba. Kawai aka fara gudanar da al'amuran da suka dace. Kwata-kwata sarki baya jin daɗin zaman fadar saboda ɓacin rai da damuwa da yake ciki. Gashi ya fuskanci mahaifin nasa ma yana cikin damuwa, ko ga yanayin fuskar sama ta nuna alamu haka da ya daure. Har lokacin sallah azahar ya kowa ya mige domin yin sallah. Tare suka fito daga masallaci da mai martaba. Kai tsaye sashen Mama Fulani suka nufa, suna tattauna wasu muhimman abubuwan da ya shafe su. Mama Fulani na zaune a falo ita da jakadiya Shafa'atu. Sarkin ƙofa ne ya shigo sanar mata da shigowar mai martaba. Kafin ka ce kwabo bayan da ke gurin kowa ya yi nashi guri ya jakadiya Shafa'atu. A nutse suka shigo, Mama Fulani ta gyara mishi gurin zama, tana mishi barka da shigowa. Zama ya sosai da murmushi a fuskarsa suka gaisa. Duk bacin ran da yake ciki idan ya zo gare ta sai ya ji wata sa'ida a ran shi. Sarki ya gaida mahaifiyar tashi a nutse ta ce, "Kai kuma sai yau ka shigo ko? Ka zo ka ajiye amanar taka amma baka zuwa duba ta.
Haka ake riƙe amana? Sosa kai yayi irin na sabo ya ce, afuwa mama, ni kaina bana cikin nutsuwa, ba ni da lafiya. Mai martaba ya ce, dole ne ka yi magajin sarki, wannan rayuwa ba ta da tabbas. Babu komai a cikin ta sai ruɗu da tashin hankali. Sarki ya sauke ajiyar zuciya ce, Allah ya ji kan Madubu. Tare suka amsa da amin. Miƙewa ya je kwanta kan wata katuwar sufa ya lumshe idonsa. Wani irin bacci yake ji. Mai martaba ya ce, yarinyar na ai tana gurin ki ko? Mama ta ce, tana cikin ɗaki ta da 'yan uwanta. Gaskiya ina tausaya rayuwar su wallahi. Dole ai abun tausayi ne, shi yasa na yanke shawarar ɗaura mata aure da magajin sarki, tunda ta rasa miji mai nagarta kamar Yusuf. Ina ganin shi Almustapha zai iya riƙe ta amana. Murmushi mama ta yi cikin ƙarfin hali ta ce, wannan hukuncin naka yayi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma ina hasashen rigimar da za ta je ta dawo. Ka san dai rigimar Maduba ko? Mai martaba ya gyaran murya a nitse ya ce, bar ta wannan duk rigimar ta a bayan fage take kuma ba ta yi a gabana sai bayan idona. Na riga na yanke hukunci, Almustapha zai auri matar Yusuf, Balaraba kenan, zai kuma auri Halisa yar ƙanwata. Kin ga ai shikenan, ita da kike cewa za ta tada rigima, taitai yi. Duk irin maganganun da suke wakana tsakanin yaran nasa yana ji yayi lumfu, shi kaɗai san abin da yake saka a zuciyarsa. Buɗe ido ya kaɗan yana kallon iyayen nasa, ya miƙe zaune a nutse ya ce, Allah ya taimake ka. Maganar Azima fa? Shiru mai martaba ya daga bisani ya ce, maganar Azima tana nan ita ma. Za a yi tunda an yi wa mahaifinta alkawari, kar ka damu. Za mu aika mashi da wasiƙa cewar ranar Juma'a mai zuwa za a ɗaura auren, sai su shigo da shirin su insha Allahu. Za ka haɗa mata uku rana ɗaya. Ina maka addu'a da fatan alkhairi, insha Allahu za ka samu nasara a rayuwarka. Godiya sarki yayi yana girmama al'amarin mahaifin nasa. Shi da kansa yake addu'a Allah ya bashi ikon yin adalci a tsakanin matansa. Mai martaba ya ce, ka je ka kira min ita yarinyar. Ina so mu zauna da ita. Ga ka ga ta ga mahaifiyarka domin in faɗa mata irin hukuncin da na yanke a kanku. Ba zan yi mata dole ba a rayuwarta. Mikewa ya a nitse mama ta ce, tana cikin uwar ɗaki ta kasa sakewa har yanzu. Kai tsaye ɗakin ya nufa yana takawa kamar mai tausayin ƙasa. A nitse ya buɗe ƙofar ɗakin ɗauke da sallama a bakin shi. Wata irin faɗuwar gaba ta ji lokacin da ta tsinkayi muryar shi tana daga toilet tana ɗauro alwala. Lokaci guda ta ji jikinta ya sanyi. Wasu hawaye masu zafi suka fara zubowa a idonta. Cikin zuciyar take cewa shikenan yanzu zai zo ya dawo min da damuwa ta baya. Wayyo Allah Madubu. Hawaye ne ke kwarara sosai a idanuwanta. Mutuwar Madubu ta dawo mata sabuwa dal. Tunda ta ji muryar ɗan uwansa sarki, sai take gani kamar za ta ga Madubu. Jikin bangon banɗakin ta jingina tana share hawaye. Sai ƙoƙarin daidaita kanta take, amma ina, dole fuskarta ta nuna alamun ta yi kuka. Murmushin kasaita ya saki lokacin da suka haɗa ido da Sadiya da ke zaune kan gado tana wasa da wasu awarwaron Balaraba da ta cire ta ajiye kan durowa. Duk wani kwalliye-kwalliye ta daina, sai ka ce mai takaba. Kullum da hijabi a jikinta da carbi. Kata da ɗan kunne ta cire ta ajiye, gani take ita ma rayuwarta ta zo ƙarshe. Babu Yusuf a rayuwarta ba za ta yi daɗi ba kwata-kwata. Da gudu Sadiya ta je ta rungume shi tana dariya. Ta ce, magajin sarki, yau kwana na 7 ban ganka ba. Wai ina ka shiga ne? Ina Yusuf? Kullum yayar mu sai ta yi kuka, idan na tambaye ta sai ta ce babu komai. Lokaci guda duk ta yi mishi wannan tambayoyin. Hannunta ya kama suka zauna cikin wata kujera, ɗora wasu ma a cinyarsa yana shafa kan yaron cikin tausayi. Ya ce, na fuskanci Halimatu kina da surutu da yawa. Ok, kina son in sanya ki a makaranta ko? Cike da farin ciki ta daga kai. Murmushi ya kawai yana girgiza kai ya ce, karki damu, insha Allah a satin nan za ku fara zuwa makaranta ke da ɗan uwanki. Tsalle ta buga na murna cike da farin ciki. Ta ce, mun gode magajin sarki, Allah ya sa ka zama sarkinmu. Murmushi yake sosai ya ce, amin, in dai na zama sarki ke ce gimbiyata. Tsalle Sadiya take yi tana murna cike da ƙuruciya, Usman sai taya ta yake yi. To masu saurare, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.